Wani babban barista a Najeriya ya yi gargaɗi kan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na sace-sace da garkuwa da mutane ka iya zama babban matsalar da ba za a iya magancewa ba. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi gwamnatin Najeriya da gazawa wajen kare rayukan al'ummar ƙasar nan. Masana harkokin yau da kullum sun yi hasashen matsalar da ke tattare da rikicin Isra'ila da Iran ga zaman lafiya da kuma tattalin arzikin duniya. Hukumomin ƙasar India sun fara tantance gawarwakin fasinjojin da suka mutu sakamakon haɗarin jirgin sama na Air India ta hanyar gwaji na DNA. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Awal Hussein. A wani ɓangare na inganta harkokin tsaro a Najeriya, rundunar sojin saman ƙasar nan ta sanar da aniyarta na siyo sabbin jiragen sama daga ƙasar Amurka domin kakkaɓe ayyukan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar nan. Wannan yunkuri na zuwa ne yayin da ake yawan samun asarar rayukan fararen hula sakamakon harin kuskure da sojojin saman ƙasar ke ikirarin cewa suna yi yayin da suke ƙoƙarin kai farmaki ga 'yan ta'adda. Wasu daga cikin al'umma irin waɗanda yankunan da lamarin ya afka gare su sun bayyana cewa ba sa samun nutsuwa a duk lokacin da suka hangi jirgin sojin sama na shawagi a yankunan su, madadin su samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Najeriya ta gamu da hare-haren kuskure da dama wanda ya sanadiyar asarar rayukan mutane. Hari na baya-bayan nan dai shine wanda ya faru a jihar Zamfara, wanda sama da manoma 20 suka mutu da wasu 50 da aka yi garkuwa da su sakamakon harin 'yan bindiga, lamarin da ya haifar da cece kuce a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa Amnesty International ta zargi gwamnatin tarayya da gazawa wajen kare rayukan al'ummar ƙasar nan. Ƙungiyar kuma ta yi kira ga gwamnati da ta ɗauki matakan gaggawa domin daƙile yawaitar zubar da jini da kuma salwantar rayukan al'umma, musamman ma a yankin jihohin arewacin ƙasar nan. Amnesty ta bayyana haka ne biyo bayan harin da ya halaka kusan mutane 100 a garin Yelewta da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar Benue. Amnesty ta ce gazawar gwamnatin Najeriya ce ta sanya asarar rayukan al'ummar ƙasar, wanda ya zama ruwan dare a faɗin ƙasar nan. Duk wada ikirarin da gwamnati ke yi na cewa ana samun ci gaba a ɓangaren tsaron ƙasar sakamakon yadda dakarun soji ke ci yin galaba a kan 'yan bindiga. Jihar Benue dai ta faɗa cikin matsalar tsaro na rikicin makiyaya da manoma, wanda ake zargin wasu 'yan siyasar ƙasar ke fakewa da rikicin suna ta rura wutar rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Wani barista kuma malamin addinin Musulunci a nan Najeriya ya gargaɗin cewa sanya idanu akan abubuwan da ke faruwa na sace-sacen wayoyi da yin garkuwa da mutane ka iya zama babbar matsala da barazana ga da za a iya kasa magancewa. Barista Miftahu ne ya ankarar da hakan a yayin wata huɗuba da ya gudanar a filin Idi na unguwar Hotoro da ke nan jihar Kano, inda ya ce idan ka bibi waɗanda ke yin garkuwa da mutane da kuma sace-sace, za ka ga sabbaba musu aka yi.
A kafar yaɗa labarai ba sulhu, ba ɗan ƙanƙanin yaro babu sulhu, kuma an yi ƙoƙari an ja yaron a jiki, amma kana ganin a wajen filin holo fitowar da suka yi da ainihin wato wuƙaƙe na ainihin wato ya ce ƙwacen babura suke yi. Abun fatakaici al'umma ƙasa fa da shekara 20 ya ce suna ƙwacen babura ne da kuma wayoyi, amma ga wannan bawan Allah ya san shi. Saboda haka da aka ƙwace masa babur sai izare wuka, abokan tafiyar tasa ya zare wuka ya ce wannan ya san shi, a bashi babur ɗinsa. Za ga an nuno shi ana ƙarin hira da shi, an ji masa rauni. In dai ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 20 a cikin yankinmu, 'ya'yanmu ne, 'ya'yan abokanmu ne, ko 'ya'yan maƙotanmu ne, a zira idanu yara duk su zama haka. Wallahi wannan abubuwan da kake gani time bomb ne. Lamarin sai ya zo ya wuce haka. Kamar yadda kake gani galibi harkokin noma abubuwa sun taɓarɓare, an garkuwa da mutane sun hana ruwa gudu, wanda da yawa kowanne in ka tashi bin ainihin wato root cause ɗin za a ga sababa musu akai.
Wani matashi kuma ɗan gwagwarmaya ya soki gwamnoni da 'yan majalisun arewacin Najeriya dangane da rashin mayar da hankali akan bukatun da suka damu da al'ummarsu, musamman ma a zauren majalisar dokokin ƙasar nan. Ismail Unique ne ya bayyana haka, yana mai cewa galibin matsalolin da ke addabar ƙasar nan a yanzu Sun fiye faruwa ne a yankin jihohin Arewa saɓanin na Kudu, wanda hakan ke da alaƙa da sakacin gwamnoni da 'yan majalisar da ke wakiltar yankunan Arewa.
A to gaskiya ni abin da nake so in gaya wa 'yan ƙasa, na farko wannan rana a wajenmu ba mai daɗi ba ce, musamman ma zaɓe ne wa'anda aka canja akalarsa saboda wani barazana da ake yi wa 'yan arewacin Najeriya, musamman irin abubuwan da ake mana na June 12. To haƙiƙanin gaskiya wannan abin yana damun 'yan arewacin Najeriya. Mu wai ba za mu ce wai munna muke da wannan ranar ba, saboda me ba ranar mu ba ce, ba ranar 'yan arewa ba ce, saboda me zaɓen mu aka karɓe aka ba su. To amma me bayan da za mu yi tun da doka ce ta kafa wa'annan abubuwan, saboda irin barazana da ake samu na juyin juya hali a Najeriya, aka samu damammaki da yawa wa'anda ake ƙoƙari a ci zarafin arewacin Najeriya. Amma me wannan damar muka haƙura muka ban musu ita domin su amfana da ita a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Mu kiran da muke yi da 'yan Najeriya da 'yan arewacin Najeriya gabaki ɗaya, wajibi ne a matsayinka na ɗan arewa gaba ɗaya ka duba meye matsalar arewa wadda za a kawo gyara, kai ƙoƙari ka kawo ta a ƙasa, shine babban burinmu. Kuma za mu duba mu gani irin abubuwan da suke faruwa a cikin Najeriya kuma da society ɗinmu gabaki ɗaya. Za ku ga duk wannan crisis da ake yi a Najeriya gabaki ɗaya arewacin Najeriya ne ake faruwa da shi. Mu wani saƙo 'yan majalisunmu suke kaiwa majalisa, wani saƙo gwamnoninmu suke kawowa jihohinsu, wani saƙo ne 'yan majalisar mu na jiha suke ba da damammaki da yawa wa'anda za a amfani al'umma. A wannan taro kana jin irin maƙudan kuɗin da constituency project da ake fitar da shi na state state na local government da ake bayarwa. Da a ce ana amfani da wa'annan abubuwan da suke faruwa, da za a samu wasu nasarori da yawa wa'anda za a gina rayuwar ɗan adam. Amma me za ka duba ka gani irin ayyuka da suke faruwa a arewacin Najeriya, wata riba muka samu ko faɗuwa a cikin wannan dimokuraɗiyya din? Kaga dole za mu ce wannan lokaci ne ba wai na daɗi ba, ba wai na jin daɗin 'yan arewacin Najeriya ba. Ni da kai da mu da wa'anda suke arewacin Najeriya, ba wani abu da za a tsayar standard guda ɗaya wanda aka amfane shi a arewacin Najeriya, muna amfanarsa, al'umma suna amfanarsa kuma suna alfahari da shi.
A nan kuma masana harkokin yau da kullum a Najeriya sun yi hasashen matsalar da ke tattare da rikicin Isra'ila da Iran ga zaman lafiya da kuma tattalin arziki, matuƙar ba ɗauki matakan da suka dace ba wajen daƙile yaƙin. Masani a Jami'ar Bayero kenan jihar Kano, Dr. Awwal Halilu, shine ya yi wannan hasashe. Yana mai cewa warware rikicin shine mafita ga zaman lafiyar duniya idan aka yi la'akari da irin barnar da yaƙin Isra'ila da Hamas da kuma Rasha da Ukraine ya yi ga tattalin arzikin duniya.
To, shi dai yaƙi na farko ba abu ba ne mai kyau. Duk abin da aka ce ma yaƙi, tashe-tashen hankula, dole abubuwan da za a yi asara ya fi yawa. Misali, in ka ɗau ita Isra'ila, daman ƙasashe da yawa suna jin haushinta saboda abin da ke faruwa take yi a Gaza. Na biyu kuma, in ka ɗau Isra'ilan kanta a nahiyan Larabawa, za ka ga tana ba da tsoro kuma ana ba ta tsoro. To kin gan an yi retaliation, shine Iran abin da ba a zata ba ta kai hari cikin Isra'ila, wanda an yi asara sosai duk da suna ɓoyewa. An yi asara sosai, abin da suke tsoro mutanen sun mutu, dukiyoyi da gidaje da motoci, wanda abin yana musu zafi sosai. To kaga yanzu abin da ake tunani shine America za ta mara musu baya. Can kuma Rasha za ta goya ma misali Iran baya. To yanzu ƙasashen musulmai da suke tsoron Isra'ila sun fara tasowa, suna nuna goyon bayansu ga Iran, wanda har a yau da muke magana an kai hari kuma ana ganin alamun nasara. Duk da ita Isra'ila tana da tattali ƙarfin abin da ya shafi ƙarfin soji na zamani da na da, ta fi ƙarfin ita Iran. Amma Iran tana da irin nata ƙarfin da zuciya.
Iyaye mata da manyan mutane sun yi kira da ma'aurata da su ƙara kula da tarbiyyar aure tare da yin haƙuri da juna domin samun kyakkyawar zamantakewa. Wannan kalamai na zuwa ne yayin ɗaurin auren Kabiru Zakari Ibrahim da Fatima Muhammad Adam, inda 'yan uwa suka nuna farin ciki tare da fatan alkhairi ga ma'auratan.
To ina matuƙar farin ciki da Allah ya kawo ni rana irin ta yau ta ɗaurin auren Fatima, wadda Allah ya nuna min. Na gode wa Allah, na gode wa Allah, na gode masa. Ina kuma fatan Allah ya kawo mu sauran na yaran namu, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa albarka da alkhairi, Allah ya ba da haƙuri da juriya a cikin zaman aure. Alhamdulillah, ba abin da zan ce game da Fatima, duk da dai na san kuma abokan aikinta kun san wasu daga cikin halayenta. To Fatima dai yarinya ce mai haƙuri da juriya da dauriya da ɗaukar responsibility na kowa da kowa. Fatima tana iya biya wa kowa buƙatarsa, tana sadaukar da kanta akan komai na mutane. Ni dai a haka na santa, kuma ni ba ni da matsala da ita. Har a cikin 'yan uwanta ma daban take.
A to masha Allah, Fatima dai yarinya ce ta kirki wanda kusan kowa ya sani, tunda duk wani sha'ani irin wannan ka gani alkhairi ya haɗa. Kuma dai insha Allahu muna kyautata zaton mijinta ya yi dace samun amarya irin wannan, saboda ƙanwarmu ya ce ta gari mai hali na ƙwarai wanda al'umma da yawa sun shaida. Inda wataƙila ku da kuke aiki tare da ita ma kun san halayenta fiye da mu, tunda yanzu ita kuke rayuwa da ita saboda mu tunda kuke rayuwa da ita.
To alhamdulillah, ni dai na farin ciki insha alhamdulillah, saboda ina murna da Allah ya nuna mu wannan rana, kuma na ga abokanai na da yawa da suka zo taya ni murna wanda na daɗe wasu ma ban gansu ba. To alhamdulillah, kuma na ji daɗin kuma zuwa ganin ku da yawa, ina ganin ku a kafafen sada zumunta. So alhamdulillah, yau na ji daɗi da kuka zo kuma kuka zo taya ni murna da kuma matata Fatima insha Allah.
To alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah da kuma dukkanin halin da muka tsinci kanmu. Na gode sosai da 'yan uwa da abokan arziki da suka samu halarta da waɗanda ba su zo ba, da addu'o'i da muka samu da fatan alkhairi daga ko'ina. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Na gode sosai. To ai ba abin da zan ce tunda dama mutum bai isa ya faɗi halinsa ba, al'umma ne za su faɗa. To kusan kila duk abin da suka faɗa ɗin haka ɗin ne, insha Allah haka muke fata. To Allah ya ba mu zaman lafiya.
To kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. Kuma kulli shirye-shiryen namu ta YouTube duka a @MuhasaTBR. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Dubban al'ummar ƙasar Cote d'Ivoire ne suka taru a babban birnin ƙasar Abidjan domin nuna rashin goyon bayansu akan dakatar da jagoran babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar Tidjane Thiam na tsayawa takarar shugabancin ƙasar. Masu gudanar da zanga-zangar lumana dai sun taru ne a kusa da harabar ofishin zaɓe hukumar zaɓe na ƙasar, tare da buƙatar mayar da sunan Tijjani cikin jerin waɗanda za su yi takara a zaɓen da za a gudanar a watan Oktoba. Duk da ruwan sama mai ƙarfi da iska da aka yi, hakan bai hana masu zanga-zangar fitowa ba, inda suke sanye da tufafi masu launin kore da fari, wanda hakan ke nuni da cewa zanga-zangar da suke gudanarwa ba ta da alaƙa da zubar da jini ko kuma tashin hankali. A ranar 4 ga watan Yuni ne dai hukumar zaɓe ta ƙasar ta cire sunan Thiam a jerin waɗanda za su yi takarar shugabancin ƙasar, sakamakon hukuncin da wata kotu ta yi na samun shi da rashin cika ƙa'idojin tsayawa takara bisa mallakar kati biyu na shaidar zama ɗan ƙasa na ƙasar Cote d'Ivoire da kuma Faransa. Hukumomin ƙasar Indiya sun fara tantance gawarwakin fasinjoji da ɗaliban da suka mutu sakamakon haɗarin jirgin sama na Air India ta hanyar gwajin ƙwayar halitta wato DNA. Ɗaruruwan iyalan waɗanda ibtila'in ya ritsa da su ne suka taru a bakin ɗakin adana gawarwaki na Civil Hospital da ke garin Ahmedabad domin karɓar gawarwakin 'yan uwansu da suka mutu a haɗarin.
Hukumomin sun bayyana inda aka sanya a cikin akwatin ɗaukar gawa aka kuma tura su ga iyalansu domin yi musu sutura. Wani babban jami'in lafiya a asibitin Rajneesh Peti ya bayyana cewa a halin yanzu sun iya tantance gawarwakin fasinjoji 32 ta hanyar gwajin ƙwayoyin halitta, inda tuni aka hannanta 14 daga cikin gawarwakin ga iyalansu. Jirgin saman Indiya wanda ya yi haɗari ne daƙiƙai kaɗan bayan tashinsa ya yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 300. Lamarin da ya sanya hakan ya zama haɗari mafi muni da aka taɓa gani a tarihin ƙasar, wanda mutum ɗaya tilo ne da ya tsira daga haɗarin. A wani mataki na ramuwar gayya, Iran ta harba makamai masu linzami kusan 100 a birnin Tel Aviv da kuma Haifa na ƙasar Isra'ila, wanda ya sanadin mutuwar kusan mutane 12 tare da jikkata wasu da dama. Hukumomin lafiya na ƙasar Isra'ila ne suka tabbatar da hakan, inda suka ce harin ramuwar gayyan da Iran ta kai a biranen biyu na ƙasar sun matuƙar tayar da hankalin al'ummar tare da janyo asarar rayuka da kuma dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Lamarin ya tilastawa mutane barin yankunan su. A hannu guda kuma tuni mayaƙan Huti da ke Yemen suka kaddamar da wasu hare-hare a Isra'ila. Mayakan na Huti sun jima suna mayarwa da Isra'ila martani a kan kisan gillar da suke yi wa al'ummar Gaza. Ƙasar Pakistan ta yi alkawarin tallafa wa Iran da kayayyakin yaƙi da take fafatawa da ƙasar Isra'ila, inda ta buƙaci sauran ƙasashen musulmi na duniya da su haɗe wa Isra'ila kai domin kai wato da su haɗe wa Isra'ila kai domin kai ta ƙasa. Ministan tsaron ƙasar Khawaja Asif ne ya bayyana haka a majalisar dokokin ƙasar, inda ya buƙaci ƙasashen musulmi da su yanke hulɗar diflomasiyya da Isra'ila tare da sanya mata takunkumi na karya tattalin arzikin ƙasar. Asif ya ƙara da cewa Pakistan na da alaƙa mai ƙarfi da Iran kuma tana goyon bayan Tehran a wannan mawuyacin hali. Sai dai tuni masana ke fargabar wannan rikici da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya ka iya haifar da barazanar tsaron duniya tare da haifar da babbar matsala ga tattalin arzikin duniya, matuƙar ba a ɗauki matakan da suka dace ba wajen dakatar da rikicin. Ƙasashen Jamus da Oman na yunƙurin sasanta yaƙin da ke faruwa tsakanin Iran da Isra'il, yayin da ita kuwa Birtaniya ta gargaɗi 'yan ƙasarta da su guje zuwa Isra'ila sakamakon wannan rikici. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz shine ya tattauna da sarkin Oman Sultan Fahim bin Tariq Al Sa'id ta wayar tarho akan ƙoƙarin da ya kamata su yi domin daƙile yaɗuwar yaƙin ƙasashen biyu a yankin Gabas ta Tsakiya. Shugabannin biyu dai sun amince da tsoma baki cikin rikicin Isra'ila da Iran domin samar da sulhu a tsakaninsu, yayin da Turkiyya da Rasha su ma suka ɗauki irin wannan mataki baya da ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya tattauna da takwaransa na Rasha Sergei Lavrov da wayar tarho a kan wannan yunkuri. Dama dai masana harkokin diflomasiyyar ƙasa da ƙasa sun bayyana cewa diflomasiyya ce hanya ɗaya tilo da za a iya bi domin sasanta wannan rikici da kuma batun takaddamar nukiliya ta ƙasar Iran. Daga fagen wasanni bari mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin irin wainar da ake toyawa.
Hukumar shirya gasar NPFL ta Najeriya ta tabbatar da cewa babu ƙungiyar da za a amince ta karɓi bakuncin wani wasa har sai ta samar da manyan fitilu da za su haskaka filin wasa. Tuni dai aka fara fafata gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, inda aka tashi babu ci tsakanin ƙungiyar Al Ahly da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami. Tuni dai aka hangi tawagar 'yan wasan Real Madrid da suka haɗa da Kylian Mbappe, Jude Bellingham da kuma sabon ɗan wasa Trent Alexander-Arnold sun shirya tsab domin halartar gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace wato Eberechi Eze. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To da rahoton wasannin ne muka kawo muku ƙarshen labaran na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu da kuka ji tun daga fari. Kun ji cewa wani babban barista a Najeriya ya yi gargaɗi a kan abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na sace-sace da garkuwa da mutane ka iya zama babban matsalar da ba za a iya magancewa ba.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi gwamnatin Najeriya da gazawa wajen kare rayukan al'ummar ƙasar. Masana harkokin yau da kullum sun yi hasashen matsalar da ke tattare da rikicin Isra'ila da Iran ga zaman lafiya da kuma tattalin arzikin duniya. Hukumomin ƙasar Indiya sun fara tantance gawarwakin fasinjojin da suka mutu sakamakon haɗarin jirgin sama na Air India ta hanyar gwajin DNA. A madadin wanda ya shirya labaran kuma ya tace, sunana Awal Hussein nake muku fatan alkhairi da fatan za ku huta lafiya.